Daga cikin waɗannan ƙa'idodi wanda ya wajaba mu kiyaye su a yayin da ake saɓani da juna, akwai at-tasabbut wa tabayyun. Duk abin da ka ji an ce wane ya ci, to ka bi diddigi. Kar daga zarar ka ji an ce ai wane ya ce, saboda kuna saɓani da shi, ce a ai zai yi fiye da haka ma, shikenan kawai sai ka je kawai ka yanke mai hukunci. Yanzu haka tana faruwa. Wani abun fa kai baka ji ba, wani ne zai zo kawai ya gaya maka ai yayi kaza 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 ma, kawai sai ka je ka dale mimbarinka ka dira a kansa. Dole a riƙa tasabbut da tabayyun. Rashin bin diddigin nan, wanda umarni ne na Allah, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, umarni ne na Allah, an tusibu qauman bi jahala. Kar ka je ka afkawa mutane cikin jahilci saboda kawai an kawo ma wani labari wanda baka tantance shi ba. Musamman yanzu zamanin social media, ana iya haɗa bidiyo wanda in baka bi diddigi ba za ka rantse da Allah cewa wannan abun haka yake. A yanko can, a yanko nan, ka ga zancen ya miƙe, sai ka rantse da Allah cewa haka ne. Kowa ana iya masa haka. Akwai abubuwan da in baka bi diddigin su ba, wallahi duk ilimin ka ko wallahi sai an batar da kai. Yanzu ku ɗauki wani abun kuma an daɗe da yin sa, ba na yanzu ba ne, sai a kawo ma shi a yanzu saboda wata manufa. Zan ba ku ƙaramin misali. Yanzu akwai bidiyon da ya yaɗu kafin zaɓukan shugaban ƙasa, wanda aka sako Peter Obi yana cewa ya janye ma Atiku, duk magoya bayansa su zaɓi Atiku. Wallahi azimi ko wannan an yaɗa fa na farko, aka fito aka ƙaryata cewa ba gaskiya ba ne. Ina da program a gidan rediyo na amsoshin tambayoyi. Na je gidan rediyon, su suke ban labari. A lokacin ana shirin broadcasting, jikinsu yana tsuma, sun samu labarin, suna shirin su yaɗa shi. Sai Allah ya sa kafin a kai ga yaɗa shi, sai suka ƙara bincika, aka ce wannan labarin fa kanzon kurege ne. Abin da zai baka mamaki, saura kwana 2 kafin zaɓe na shugaban ƙasa, sai aka sake fito da labarin da wani salo da ya sha bamban da wancan. In ka kalli wancan, to wannan ya sha bamban da wancan. Wallahi azimi, hatta jigajigai na jam'iyyar PDP a matakin ƙasa ba su san cewa labarin ba gaskiya ba ne. Kowa ya gamsu cewa yanzu kan wannan janu ne, labari ne na sosai. Haka aka sake shi a kafafen social media, aka yi ta yaɗa shi. Ma'ana wannan zamanin da ake ciki na social media na yafi kowane zamani haɗari. Akwai wani malami da kwanan baya aka yaɗa wasu maganganunsa, wanda ni ma kaina da na ga maganganun nan na yi tagumi, na daɗe ina zaune ina mamaki, ina al'ajabi, saboda ba yadda za a yi kace ba haka ba ne. Amma bidiyon ne, tsabar iya editing ne, aka samu wata gaba guda ɗaya aka ɗan cire ta, bai wuce sakan 4 ba, shikenan maganar ta canja. Wallahi azim. Amma bayan na gaji da al'ajabi, sai na ce to why not in koma page ɗinsa, tunda na ga irin kayan da yake jikinsa a wannan bidiyon. Ai duk karatuttukansa suna nan a page ɗinsa. Sai Allah ya sa ku ina bin page ɗin cikin tsanaki, daki-daki, sai na zo na gan shi, gashi nan wannan laccar gaci nan, wato ita ce aka datsi wannan abun a ciki. Na koma daidai wannan wajen, sai na ji abun complete ba haka ba ne, juya shi aka yi. Wallahi al'azim. To ba kowa ne yake iya wannan tasabbut ɗin ba. To in wani ne da yake da wata manufa ta sharri, daga nan shi ma sai ya ɗaga waya ya buga, ko kuma maza maza ya yi downloading bidiyon ya kama tura wa mutane, to wane fa inna lillahi wa inna ilaihi raji, ku ji abin da shak wane yake cewa, ai malaman nan kaza kaza ba kaza ba. To saboda haka a yanzu dole muna tasabbut da tabayyun. Wani kawai saboda kuna da bambancin aƙida sai ya maka haka, ya datsi maganar ka, ya juya ta, yana sana kuma zai yi haka, shi a wajensa ya halatta wa kansa wannan, saboda kawai kuna da saɓani da shi. Mutuncinka da ƙimarka shi halal ne a wajensa, ya ci mutuncinka, ya zubar ma da kima, shi ba komai ba ne a wajensa, da sunan wai saɓani ake. To dole musamman a wannan zamanin, tun a da fa aka ce at-tasabbur wa tabayyun, to ina ga a zamanin yau? Wallahi duk abin da ka ji shi ko, to ka tsaya ka tantance shi, ka tsaya ka bi diddigin sa. Babu zamanin da yake buƙatar taka tsantsan kamar wannan zamanin. Kada kana saurin yada labari. Tun da can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i kaziban an yuhaddisa bi kulli ma sami. In dai mutum da ya ji abu zai yada, tun fa da annabi ya faɗi wannan.
To zai zama tacaccen makareci. To ku a yanzu a social media, in dai zaka ga abu ka yaɗa shi, to ka shiga aku, ka shiga aku, zaka yi ta haɗa husuma a tsakanin al'umma. Saboda haka wato dole muna tasabbut da tabayyun, musamman abin da ya zo mana daga ɓangaren wa'anda muke da rigima da su. Yanzu ba a haka, ba a haka. Da zarar dama jira kake so kake yi abokin rigimar nan taka ko abokin sabanin nan naka kaga wani abu game da shi, kawai sai ka kama yaɗawa. Ka yi adalci yanzu a wanda kuke rigima da shi, wani ma sai ya sa maka ayat tambaya, ce a'a, dan dan Shi'a ne ba za mu zalunce shi ba, dan kasancewa dan ɗariƙa ne ba za mu mai sharri. To wani ya sa ma ayat tambaya ma. Ko kuma an yaɗa ka ce ai ƙarya ne, sharri aka mai, sai wani ya dawo ya ce ai ga wani ma can ina nan yana mudafa'a, yana nan yana kare yan bid'a, yana kare kaza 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 kaza. Saboda kawai ka ce ai musu adalci, ka ce a musu adalci. To wannan yana cikin ka'idodi da ya kamata a kiyaye su. Duk yanda baka son mutum ko duk yanda kuke saɓani da shi ko, to idan ka ji wani abu game da shi ko ka karanta wani abu game da shi, yi tasabbut da tabayyun, ka bi diddigin abin ka tabbatar da shi tukunna. Ko da karantawa kai a littafi, ta yiwu kai ne baka fahimta ba. In ka bi a hankali a hankali zaka gane hakikanin abun yadda yake. Sannan ka'ida ta gaba, kada ka yi wa abokin rigimarka, Allah yuhkama alal mukhalif bima yunsabu ila ta'ifati. Kada ka kuskura ka yi wa abokin saɓaninka hukunci da abin da ake jingina wa 'yan ƙungiyarsu, cewa 'yan ƙungiya kaza suna kaza, wane ɗan ƙungiyar ne. To wannan ba dalili ba ne ka zo kai ma wannan hukuncin ka ce to shi ma kaza ne. A'a, tayu yana cikin wannan ƙungiyar kuma shi baya wannan abin. Tayu yana cikin su. Cewa 'yan kabila kaza suna da kabilanci, sai aka ce maka wane yana cikin su, ka ce a ai duk tafiyar ɗaya ne. A'a, tayu shi yana cikin su kuma baya wannan abin da ake faɗi. Cewa 'yan kabila kaza suna da al'ada mummuna iri kaza, sai aka ce wane yana cikin su, a yanzu dama wane, a'a, shi aka ce dushirme ne. A'a, ya fito daga kabilar amma ba lalle ba ne yana wannan abun. An gane wannan da kyau? To saboda haka cewa wane kaza ne, wane dan Shi'a ne misali, ce ai Shi'a suna zagin matan manzo Allah, suna zagi, kawai sai ka yanke mai hukunci. Mutumin da yake zagin matan Annabi, yake zagin sahabbai, ka ji daga bakinsa, ka ji shi ya furta haka? A'a, yan Shi'a suna yi, a'a, ba dalili ba ne, ba za ka masa wannan hukuncin ba sai ka ji daga bakinsa, ka tattauna da shi, ka tabbatar da haka. Amma mujarradin yana ciki, a'a. Haka shi ma dan Shi'a haka ake gaya musu, a ce ai Ahlus Sunna nasiba ne, suna zagin Ahlul Baiti. Shi da ya ji an ce ai wannan yana ciki, ah, wannan da suke zagin Ahlul Baiti suna ce, kai tsakaninka da Allah ka taba ji a bakinsa? Ka taba ji daga bakinsa? Ai wannan dan dariƙa ne. Ah, ba yan dariƙun nan kuma ake magana su, wa'annan mutanen da suke bautar shehunan su, suke bautar kaburbura. Kai ka taba ganin sa yana bautar kabari tsakaninka da Allah? Ka taba gani yana cewa ashhadu anna Sheikh fulan shine Allah? Ka taba jin sa yana tabbatar da bautar wani Allah? Ko kuma kawai ji kai ana faɗa cewa ai yan ɗariƙa suna kaza, kai kuma shikenan daga nan sai ka zara. Shi ma haka ɗan ɗariƙa ce ai yan Izala ba sa son manzon Allah, shikenan ce ai ɗan Izala wannan kuma maƙiya Annabi. Kai tsakaninka da Allah zaka iya tsayawa a gaban Allah ka tabbatar da cewa shi maƙiyin Annabi ne? Wannan fa shine fa halin da muka sa wannan ijefu wannan, wannan kuma duk da ƙarya, wannan ima wannan sharri, wannan ya shaci faɗa a wannan, kuma duk ƙarya ce. Ɓatanci ne kawai da aka halatta wa kai, inda shaidan ya zari kafan mutane, saboda kawai muna saɓani, mun lamunce wa junanmu, na yadda na ma ƙarya na ma ƙage, kai ma ka yadda ka mun ƙarya ka mun ƙage, haka ake yi. To wallahi wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, cewa wane yana dangantuwa zuwa kaza, kuma an san a cikin littattafan wannan aƙidar suna da kaza, ba dalili ne kawai ka zo ka yanke masa ba. Ta yana cikin aƙidar kuma shi bai yarda da wannan abun ba, bai lamunce, bai amince da wannan abun ba. Kuma nawa ya faru, nawa aka yi. To wannan ba zai sa kawai saboda yana jingini yana dangantuwa zuwa gare su kawai shikenan kai sai ka zo a sai ka ji daga bakinsa ka tabbatar, sannan sai kai masa hukunci. Amma mujarradin cewa ai suna kaza, to wannan ba zai sa kai masa hukunci ba.